Zamantakewa ta gurɓata tun daga ranar aure, ranar da aka je wurin wedding, ranar da amare suka shirya suka yi kwalliya, sannan abokan ango suka zo suka gane maka amaryarka ta sa riga ta tsuke, sannan kai kuma ka gane wa amarya ƙawayenta duk sun sa riguna sun tsuke. Tun daga wannan rana Allah yake jefa fitina a tsakaninsu, sai ka ga zama ba a je ko ina ba yayi lami. Nawa ne aka yi aure yanzu sai ka ga wata 2 wata 3 auren nan ya ƙare. Ya fi sau a ƙirga, ya fi sau shurin masaƙi. A yau liman ya yi magana ne akan haƙuri yayin da mumini ya shiga cikin wani ibtila'i wanda ya jefa shi cikin wato hatsari ko kuma ƙunci. Yake nuna cewa haƙiƙa a wannan zamanin salo-salo na masifu da bala'u sun yi yawa, ta inda ta kowane ɓangare ana kawo mumini duka ne. Don haka babu wani abu da mumini ya kamata ya riƙa sai duba wani tafarki da Ubangiji ya sanya masa kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa domin ya samu mafita. Babbar mafita akan wannan kuwa shine haƙuri tukun na farko. Sannan bayan mutum ya yi haƙuri, sannan kuma ya koma izuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar wato ƙasƙantar da kai da tabbatar da kai a biyayya da yawaita ambaton Allah. Daga cikin abin da mutum zai yi na ambato kuma shine yawaita sallah ko kuma karatun Alƙur'ani ko yawaita tuba da istighfari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a gurare daban-daban. Liman yake nuna cewa haƙiƙa mumini ya sani cewa idan ya samu kansa a cikin wani hali, kada ya saurari wani wanda ba Allah ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa a Ƙur'ani ya ce, fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku gudu zuwa ga Allah gabaki ɗayanku ya ku muminai ko kwa rabauta. Kuma a wata ayar Allah ya tabbatar da mumini cewa shi ne marabauci. Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Haƙiƙa muminai sun rabauta. Kuma daga nan sai ya ci gaba da faɗar irin ayyukan da muminai za su yi su rabauta. Allazina hum fi salatihim khashi'un, wato da wa'innan ayoyi da suka biyo baya, wanda in mumini ya duba wa'innan ayoyi zai ga ayoyi ne, aiki ne na wurjanjan da yake a gabansa, wanda har sai ya dage sannan zai samu wannan rabauta wanda Allah ya faɗa. Amma kuma Allah mai afuwa ne, in dai mumini zai yi wato yi aiki da kyakkyawan niyya kuma ya dage ya yi gwargwadon iyawarsa kamar yadda Allah yake so kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to Allah zai iya masa afuwa akan da yawa daga ciki. Domin Allah ya riga ya san mumini a koyaushe wato yana kokawa da shaiɗan, yana zo masa ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya. To a don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan ajizanci na ɗan adam in dai ya yi. Allah yana ta faɗa a gurare daban-daban, wa in tasbiru wa tattaqu, idan dai har za ku yi haƙuri kuma ku ji tsoron Allah, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuwa sai ya ba ku nasara a gurare daban-daban. A wata ayar ma a wurin yaƙi Allah ya ce wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum bi arba'ati alafin min al-mala'ikati musawwimin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce idan dai za ku yi haƙuri ku dage, to a cikin wannan tahowar kwaf ɗaya da kafirai suke nufin su zo su yi muku, kamar yanzu ne fa yadda fa kafirai suke ganin mu wani lokacin, ni a yadda nake gani kamar kiyashi suke ganin mu, saboda me? Su suna ta ganin mu haka kamar suna ganin talakawa ne mu, a'a ba mu da wayo, a'a jahilai ne mu, ba mu da makami, ko kuma ba mu abubuwa da yawa, sai suke ganin cewa za su iya mana kwaf ɗaya. Kuma wallahi da ikon Allah sai ga kwaf ɗayan ta gagare su. Su fa inda dan ta su ne tuntuni ma ba za a samu musulmi a duniya ba, amma kuma har yanzu abin ya gagare su. To wa yake kare mu? Allah. Shi yasa Allah ya ce wala tahzanu wa antumul a'launa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Ko kuma a wata ayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Wato kada ku dinga jin ku wai maƙasƙanta ne. Addinin musulunci bai ƙasƙantar da kowa ba. Kai asali ƙasƙancin ka izuwa ga kike, izuwa ga Allah. In ban da Allah waye ya isa kai sujjada ka sa goshinka a ƙasa kuma ka ɗaga bindinka sama? Waye ya isa kai masa haka? Babu sai Allah. Saboda haka wannan ƙasƙancin da kai wa Allah shine kuma Allah shi zai ɗaukaka ka. Da haka ka ji a zuciyarka cewa walillahi al-izzatu walil mu'minina, walillahi al-izzatu walirasuli walil mu'minin. Ai ɗaukaka da buwaya ta Allah ce, ta muminai ne kuma ta manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ji wannan zaka iya shiga ko ina kan ka tsaye, babu wata magana. Duk wanda ya maka magana, saboda kana da ilimin ka zaka iya kare kanka, kai ba jahili ba ne ballantana. Nan mutum idan ya zo ya ce kana cin abinci da hannu, ya kamata kana da ilimin sanin me yasa kake cin abinci da hannu. Ka nuna masa irin fa'idar cin abinci da hannu don ya san cewa shi da yake cin abinci da cokali shi ne koma baya.
ba kai ba. Duk abin da wani mutum zai iya tuhumar ka da shi, ka zama kana da hujjar da za ka iya kare musulunci, ka kare kanka. To wannan shine zai tabbatar da izza da ɗaukaka irin ta musulmi kuma da ta musulunci. Kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya iya ce ku daɗa dagewa, ku sani cewa su suna yi muku kaidi ne, don Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai za ku haƙuri ku ji tsoron Allah, to kaidi da makirci da kafirai za su ringa yi ba zai cutar da ku da komai ba. Dukkanin mun sani wani irin kaidi ne ba sa shirya mana. Su ɓullo ta nan, gobe su ɓullo ta can, jibi. Alhamdulillah, muna ta kuɓuta, muna ta kuɓuta. Ko yanzu wannan irin abubuwa da ake shishshirya a cikin social media, baka isa ka buɗe ba sai ka ga tsiraici babu gaira a inda ba ma a ina ne ma gurin da za a ce dole sai an ga tsiraici, amma su babu gaira babu sabab. Hatta ko irin games da za a yi na sports, wallahi sai ga wani abun ma babu dalili, amma sai dai wai a ce sai dai a yi shi a tsirara. In ba haka ba wannan abu ba zai yiwu ba ko kuma ba zai yi kyau ba. Yanzu kamar a ce ka buɗe wayan nan ka ringa ganin masu rawar ballerina da irin shigar da suke yi. Ai haba jama'a. To kuma yanzu in dai za ka ringa yin haka, ai ka faɗa cikin kaidin su. Amma idan ka yi haƙuri fa, duk son ka da kallon abin da bai halatta ba, sai ka yi haƙuri baka kalla ba, me zai same ka? Ba abin da zai same ka. Kuma in the end kai ne za ka tashi da lada, kai ne fuskarka za ta zama akwai annuri na imani a ciki. Amma in ka ce kai baka da zama, sai dai kullum kana buɗe waya kana taɓe taɓe kana kallon tsiraici, kuma wallahi har mata wai don wa'insu sun kai musu magana sai su ce wai ai wai mata ne ƴan uwansu. Ko mace ce bai halatta ta kalli tsiraicin ƴar uwarta mace ba, ballantana kuma namiji. To kuma Allah sai ya ringa ɗauro masifu kala kala. Ba wata masifa wadda ta fi damun mu a yanzu irin me zamantakewa ta gurɓata tun daga ranar aure, ranar da aka je wurin wedding, ranar da amare suka shirya suka yi kwalliya, sannan abokan ango suka zo suka gane maka amaryarka ta sa riga ta tsuke. Sannan kai kuma ka gane wa amarya ƙawayenta duk sun sa riguna sun tsuke. Tun daga wannan rana Allah yake jefa fitina a tsakaninsu. Sai ka ga zama ba a je ko ina ba ya yi lami. Nawa ne aka yi aure yanzu sai ka ga wata 2, wata 3 auren nan ya ƙare. Ya fi sau a ƙirga, ya fi sau shurin masaƙi. Wai a ce aure ya ƙare, ka duba irin dukiyar da ake kashewa a wurin aure, amma kuma sai in ce ana kashewa a biki amma ba aure ba, tunda zaman auren bai yiwu ba. Allah ya kiyaye. Don haka lallai ne muminai mu dage mu kiyaye kanmu, mu tabbata a biyayya ga Allah, mu tabbata a haƙuri, mu tabbata a yawaita ambaton Allah, don Ubangiji ya riga ya faɗa wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku yawaita ambaton Allah ko ka rabauta. Wannan ko ɗin tabbas ce, in dai mutum zai ringa yawaita ambaton Allah, duk abin da ya same ka ko menene ka tuna Allah.